إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci lokacin da ya iktirahi, ya faɗi magana bisa bayanin hikimarsa cewa zai samar da Annabi Adam a ban ƙasa. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wanda wancan karan na manta ban yi bayani ba, amar ja'ala ta zo ta yi ta'addi zuwa ga maf'ulun bihi guda ɗaya, ma'anarta shine khalaqa, ya halitta. Idan kuma ta yi ta'addi zuwa ga maf'ulun bihi guda biyu, ma'anarta shine sayyara, ya canja wani abu zuwa wani abu. Da Allah ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda, sai ya ce wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Kaga ta yi ta'addi zuwa ga maf'ulun bihi ɗaya, aka yi adafin wani a kansa. To a nan gurin ma'anar ja'ala bi ma'ana khalaqa. Nan ma inni ja'ilun fil ardi khalifan, ma'anarsa shine zan halitta, zan halitta. Amma inda a ce maf'ulun bihi biyu ne, kamar irin su waja'alna al-arda mihada, an gane ko? Kaga nan ja'alna al-arda, kaga maf'ulun bihi na ɗaya, mihada maf'ulun bihi na biyu. Idan ta yi ta'addi zuwa ga maf'ulaini, to a nan ma'anarsa shine sayyara. Waja'alna al-laila miha, waja'alna al-arda mihada, ay sayyarnaha mihada, mun mayar da ita ta koma haka. Waja'alna nawmakum subatan, mun mayar da baccinku ya zama lokacin hutu. Sai aka yi amfani da kalmar ja'ala wacce ta yi ta'addi zuwa ga maf'ulun bihi guda biyu, tana nufin mayar da wani abu zuwa wani abu. Amma idan maf'ulun bihi ɗaya ne, to ma'anar tana komawa ne zuwa ga khalaqa. An gane ko? Da haka wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, ma'ana shine inni khaliqun, zan halicci wasu masu mai gurbi a ban ƙasa. To bayan duk abin da ya faru, Allah Ubangiji ya umarci mala'iku, bayan Allah ya nuna darajar Annabi Adam alaihi salam, ya faɗi abin da ba su sani ba, sai Allah ya umarce su da ainihin wato siwa Annabi Adam sujada cikin wannan ayar. Allah madaukakin sarki ya ce wa idh qulna lil mala'ika, ka ambaci lokacin da muka gaya wa mala'iku muka ce usjudu li Adam, ku yi wa Annabi Adam sujada. Fasajadu, sai suka yi sujada gaba ɗaya. Sannan inda Allah ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, sai mala'iku suka yi sujada gaba ɗayan su, ya ƙara da ajma'una dukansu. Kaga babu wanda aka keɓance, gaba ɗaya mala'ikun ne suka yi sujada ga Annabi Adam. An gane ko? Illa Iblisa, banda shaidan, aba, shi sai ya ƙi, wastakbara, ya girman kai, wa kana minal kafirin, ƙarshe ya kasance cikin kafirai. Malamai sun yi maganganu da farko akan shin ma wai shedan yana cikin mala'iku ko baya ciki, mala'ika ne ko a'a ba mala'ika ba ne. Idan ba mala'ika ba ne to me shi? Malamai sun tattauna akan wannan. Da yawa cikin malamai suna cewa shedan mala'ika ne. Har ma shi kansa al-Imam al-Qurtubi yana hakaito cewa haka jumhuri suka tafi. Daga cikin malaman da suka tafi akan cewa shedan asalinsa mala'ika ne, akwai Imam al-Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari, ya taimaki wannan fahimtar, ya kuma rushe hujjojin da suke nuni da cewa ba mala'ika ba ne. Daga ciki akwai al-Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa, shi ma ya tafi akan cewa shedan mala'ika ne kangarewa Allah subhanahu wata'ala. Ya kangarewa Allah, sai ya zama da cewa ainihin wato an kore shi daga fadar Ubangiji subhanahu wata'ala, an kore shi daga rahamar Allah subhanahu wata'ala. Sai dai magana mafi kyau daga cikin maganganun malamai, shedan ba mala'ika ba ne. Da yawa malamai suna martani ga ra'ayin cewa shedan mala'ika ne, ba mala'ika ba ne. Dalili na farko shine duka hadisan da ake kawowa waɗanda ake cewa shedan mala'ika ne, wanda Ibn Jarir ya kawo su a tafsirinsa ya koro su, al-Imam al-Baghawi ya takaita su, haka Imam al-Qurtubi shi ma ya koro wasun su, gaba ɗaya hanyoyin an ruwaito su ne daga Ahlul kitabi. Babu wata hanya da ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita kuma ruwayar Ahlul kitabi ba ma aiki da ita sai in ta yi daidai da abin da ke cikin littattafanmu, ko kuma bata ci karo da abin da ke cikin littattafanmu ba. Ɗaya kenan. Wannan labarai da hadisai da aka ruwaito cewa da shedan mala'ika ne, gaba ɗaya sun ci karo da wata aya alqur'ani, shine faɗin Allah madaukakin sarki, illa iblisa kana minal jinni. Shedan Allah da kansa ya ce shedan yana cikin aljanu, fa fasaqa an amri rabbih, ya kibin umarnin Ubangiji. To kaga wannan dalili ne mai ƙarfi da yake tabbatar da cewa shedan aljani ne ba mala'ika ba. Magana ta uku, dalili na uku shine maganar Hasanul Basri, wacce Ibn Kathir a tafsir ya ce isnadi ne ingantacce zuwa ga Hasanul Basri. Duk malaman da suka nakalto waɗannan maganganun suna kawo maganar Hasanul Basri, ɗaya daga cikin imamai Wanda yake cewa ma kana iblisu minal mala'ikati qattun, shedan bai taba zama mala'ika ba, bai taba zama mala'ika ba. Yace ba mala'ika ba ne saboda shedan shine uban aljanu, kamar da annabi Adam shine uban mutane. A masu cewa shedan asalinsa wato mala'ika ne, suna da hujjoji da suke kafa hujja da su. Akwai waɗanda suka ce mala'ika ne da aikinsa kula da gidan aljanna, yana riƙe da mabuɗin gidan aljanna, yana cikin khuzzanul janna, masu kula hidimtawa aljanna, har ma yana da ƙawa aljanna a cikin aljanna, ita ce wannan macijiya, kamar da kissar za ta zo gaba. Suka ce ita ma wannan macijiyar ƙawar shedan ce, ita ma tana aikin ta hidima, tana yin aiki a gidan aljanna. Kaga wannan kana ji ka fara jiyo kanshin labaran kiristoci daga nan, ko ba haka ba ne? To suka ce hadimin aljanna ne da ya bautawa Allah tsawon shekara 80. Da aka halicci annabi Adam sai yake ganin tunda ya daɗe yana bauta, za a ce annabi Adam ya za a ce wa annabi Adam sujada? Wasun su masu cewa mala'ikan ne dai suke cewa aikin da yawa Allah shine akwai wasu halittu a duniya, su ne aljanu, su suka aka fara halitta a wannan duniya. Allah ya umarce su da su bauta masa, suka ƙi bautawa Allah. Sai Allah ya aiko shedan, an gane ko, cikin wata runduna. Wa'annan wasu ma mala'iku ne, amma mala'ikun wai jikokin mala'iku kuma. Su ana kiransu da suna aljinnu, kamar da ake cewa aljanu aljinnu. Bambancin su da wannan aljanun, su aljanu da wuta aka yi su, su kuma waɗancan da iskar zafi, tururi da tururi aka ɗiba aka halicci sheda, aka halicci jinsin wasu mala'iku masu suna aljinnu. To wannan jinsin mala'ikun jinnu su aka turo, kuma ana ce musu jinnatun, har suna kafa hujja da faɗin Allah madaukakin sarki, waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Sun sanya wata dangantaka tsakaninsu da aljanu, ma'ana da mala'iku. Shi yasa kuna duba littafan tafsiri za ku ji an ce duk inda aka ambaci aljani a Qur'ani, aljani ake nufi, banda cikin ayar da ya ce waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Sun sanya dangantaka tsakanin Allah da jinnu, ma'ana sun sanya dangantaka tsakaninsu da mala'iku, yayin da suka ce mala'iku yayin Allah ne mata. To suna kafa hujja da wannan, tare da ayar mala'ikun take nufi a nan, amma ba ta da alaka da abin da suke kafa hujja da shi. Cewar su wasu mala'iku ne da aka halitta da tururi masu suna aljinnu yana buƙatar dalili a sunna, babu. To wai lokacin da aljanu suke sharri a duniya, sai Allah ya turo aljanun mala'iku, wanda shedan shine shugaban su, da rundunar mala'iku, aljanun mala'iku suka zo suka yaki aljanun ban ƙasa, suka kora su, suka fada cikin teku. Duniya ta zauna lafiya, daga nan aka halicci annabi Adam. Wannan magana tana buƙatar dalili, tana buƙatar a kawo mata hujja tabbatacciya. To suna da hadisai da yawa da suke kafa hujja da su cewa shedan aljani ne, amma magana mafi ƙarfi shedan ba aljani ba ne. Dalili, bayan abin da muka gaya muku hakan ya ci karo da Qur'ani, ga maganar Hassan al-Basri, za mu ga cewa Allah ya siffanta mala'iku da wata sifa, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku ba sa saba umarnin Allah, duk abin da Allah ya ce yi shi suke yi. To amma shedan mai Allah ya ce? Illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Yaki yayi girman kai, Allah ya ce sai kasance cikin kafirai. To ya wanda ya ƙi bin umarni na Allah zaka ce mala'ika ne, bayan mala'iku kuma Allah ya ce ba sa saba masa? Da haka maganar su Tabari da Bagawi magana ce da take da rauni. Abu mafi ƙarfi shine shedan ba mala'ika ba ne, an gane ko? Shedan aljani ne. To a nan Allah ya ambaci cewa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama. An ambaci cewa Allah ya umarci mala'iku su yi wa annabi Adam sujada. Malamai sun tattauna akan shin cewar da Allah yayi mala'iku su yi wa annabi Adam sujada, haka na nufin mala'iku, wato mutane sun fi mala'iku daraja? Malamai suna da maganganu guda biyu. Akwai masu cewa mala'iku sun fi mutane daraja, a masu cewa kai mutane sun fi mala'iku daraja. Suka ce abin da ya sa mala'ika ya fi, mutum ya fi mala'ika daraja, saboda da Allah ya halicci annabi Adam ya umarci jinsin mala'iku su yi wa jinsin mutane sujada, su yi wa annabi Adam sujada. To tun da haka ne kenan ɗan Adam ya fi mala'ika daraja. To wannan magana da suka faɗa, al-Imam al-Qurtubi ya kawo ta, ya kuma rushe ta da hujjojin. Hujjar su kamar da muka faɗa na farko dai shine me? An ce aiwa annabi Adam sujada, sai aka ba su amsa da cewa ai ga alƙibla nan da kake sallah kake kallanta ta fi ka daraja ne. Manzo Allah na cewa a rushe ɗakin Ka'aba ya fi a wajen Allah da a ce me? A kashe ran mumini guda ɗaya. Kaga Ka'aba bata kai ka daraja ba, bata kai mutum musulmi daraja ba, amma ka ce ka kalle ta a matsayin alƙibla. Da haka suka ce Hatta annabi Adam da aka ce a masa sujada, shi alƙibla ne kawai. Kamar ana cewa ku mai da Adam ya zama alƙibla ku yi wa Allah sujada dan karrama shi annabi Adam din. Sannan suna tambaya suna cewa in dai mala'iku sun fi mutane daraja, me yasa aka ce su yi sujada? Al-Imam al-Qurtubi ya kawo nasa hujjojin cewa saboda sun raina annabi Adam da farko, sun mai kallon banza, shi yasa Allah yake so nuna musu darajar sa sai ce su yi masa sujada. An gane ko? Amma shi ma wannan magana ta Qurtubi ba ta da dalili. Mala'iku Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tunda ba sa saba Allah, ya za a ce sun kalli annabi Adam a rene? An gane? Sannan suna cewa ai gashi Allah ya rantse da annabi Adam, ya rantse da manzon Allah, ma bai rantse da mala'iku ba. Ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Tunda Allah ya rantse da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai rantse da mala'ika ba, kenan mutane sun fi mala'iku daraja. Aka ce musu to ai gashi Allah ya rantse da manzon Allah ko bai rantse da kansa ba. Wakati inda Allah ya rantse da kansa, bai rantse da kansa ba. Hakan baya lazimta annabi, kun gane ko? Sannan Allah ya rantse da sammai da ƙasai, bai rantse da al'arshin sa ba, bai rantse da aljanna ba. Hakan baya nufin sama da ƙasa tafi al'arshi tafi aljanna daraja, babu wannan. Sannan suna kafa hujja da cewa suka ce gashi Allah yana cewa wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi wa zalika najzihi jahannam. Allah yana cewa duk mala'ikan da ya sake ya ce shi Allah ne, sai mun mai sakamako da wutar jahannama. Da haka mala'iku ba a gaya mutane haka ba, a gaya mala'iku. Wannan duk abin dariya ne. In banda haka hatta annabi an ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. In kai shirka aikin ka zai rushe. Kuma duk ayoyin da aka zo ana hana mu shirka ai ga sunan burjik. A taƙaice dai maganganun da ake kawo na cewa mutane sun fi mala'iku daraja ba su inganta ba. An gane ko? Allah ya siffanta mala'iku da siffofin da bai jingina siffanta mutane da su ba. Sai dai abin da za a ce shine jinsin mala'iku ya ɗara jinsin mutane. Amma kuma a cikin mutane akwai wanda sun fi mala'iku daraja, su ne annabawa. Kuma dama wani jinsi ya ɗara wani, haka baya lazamta a ce kuma kowanne na cikin jinsin ya ɗara wancan. Misali, maza sun fi mata daraja, amma kuma akwai matan da sun fi maza daraja. Duk cikin wa isa haɗa kansa da Nana Maryam, wa isa haɗa kansa da Nana Aisha? To kaga jinsin mazan ya ɗara na mata, amma kuma a matan akwai wanda sun fi maza. Jinsin mala'iku ya ɗara na mutane, amma a mutane akwai wanda sun fi mala'iku daraja. Saboda haka Allah ya umarci mala'iku su yi wa annabi Adam sujjada, fasajadu, sai suka sujjada, illa Iblis, sai shedan. A bayaki wastakbara, yayi girman kai, wa kana minal kafirin, sai zama cikin kafirai. Wannan dalili ne akan yana daga cikin sababi na kafirci mutum ya ƙi bin umarnin Allah subhanahu wataala. Shine suke cewa akwai kufurul iba wal istikbar, wato kafircin ƙin bin umarni da girman kai. A ce ika zaka ke ganin kafi ƙarfin wannan, kamar da shedan yawa Allah. Saboda tsaurin ido da aka cewa annabi Adam sujada, ya ce ana khairun minhu, Allah na fi shi alheri. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ni an kayi ni da wuta, shi kuma kayi shi da tabo. Wani gurin ya ce mai ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya, wa Allah rashin kunya, ya ce kallaka, kamar kai ne fa suka ce duba ka dalla, haka fa ga Allah. Yace ara'aitaka kallaka ya Allah, hadha alladhi karramta alayya, wannan da kace yafi ni daraja, la in akhartani ila ajalin qaribin la ahtani kana dhurriyatahu illa qalila. In ka dan jinkirta mun zuwa wani dan lokaci sai na batar da shi da ƴaƴansa. Haka yi wannan alwashin. Wani gungi saboda tsaurin ido ma cewa me lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min tin ko khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Ce ni iri na ba zai yi sujada da abin da ka halitta daga tabo da tabo ba. Maganganu dai na tsaurin ido, maganganu na fitsara, shedan ya gaya wa Allah subhanahu wataala, wanda da hakan yake ƙara tabbatar da cewa shedan ba mala'ika ba ne ba, aljani ne. Kuma Allah ya tabbatar da wuta aka yi shi. Sannan ga wani hadisin manzo Allah na cewa an halicci aljanu da wuta, an halicci mala'iku da haske, annabi Adam an halicce shi daga abin da aka siffanta muku. Duk wannan dalilai ne da suke tabbatar da cewa shedan ba mala'ika ba ne. An fahimce ni ko? Sannan wani abin dariya, akwai masu cewa daga cikin masu cewa shedan mala'ika ne, sun ce ma wai asalinsa mala'ikan a duniya yake, a nan ban ƙasa. Wai sai mala'iku suka kawo farmaki akan mala'ikun ban ƙasa. A afuwan masu ce wasu suka kawo farmaki a ban ƙasa, wasu yana yaro lokacin. Sai suka farauce shi suka tafi da shi sama, sai ɗabi'antu da ɗabi'unsu. Suna cewa wani nau'i ne na mala'iku a duniya su kuma suke. Kaga wannan duk kwaɓa ce, duk kisoshin kiristoci ne suka shigo littafan tafsiri. Sai idan mutum bai san kisoshin ahlul kitabu ba, yazo ya ce zai fassara alqur'ani, Bai san al-isra'iliyat da ɓannar da suka, to wallahi zai ta kwaso irin su yana faɗi. Wani abun ma shirka ne zalla, mutum bai sani ba zai zo. Yanzu wani malami da ya ɗauko ta magana a musuluncin akan ƙirƙiro ƙarya a faɗa ma irin ta ahlul kitab, sai aka ce wai manzon Allah da ya Isra'i da Mi'raji, wai Allah ya ɗora shi a saman wata bishiya. Kana jin wannan kasan, wai sai Allah ya ɗora manzon Allah a bishiya, wai Allah yake kallon annabi shi da shi tsawon shekara 40, kallon so kawai Allah yake masa. Wai shine wai annabi ya faɗo da kaga duk wannan zaka ke ji mutane suna faɗi duk ƙaryayyaki ne. Wai aka ɗebi gumansa shine aka halicci mutane da su, kuma an ce a Isra'i, kuma bayan da mutane a duniya. To haka dai zaka yi ta jin abubuwa na rashin kan gado, ƙaryayyaki ana kawo su ana zuba addini. Shi yasa kana buƙatar idan zaka yi karatu ka san wajen wa zaka yi, shi kansa tafsirin wajen wa zaka ɗauka. Mukan kawo irin waɗannan kissoshin ba don wani abu sai don mu nuna cewa ƙarya ake yi, ba su inganta ba. Da haka yanzu zaɓaɓɓen tafsiri, annabi wato shaidan aljani ne ba mala'ika ba ne, an gane ko? Shine kawai. To bayan nan mala'iku sun wa annabi Adam sujada, shaidan yaƙi. Sai Allah ya lissafo wasu abubuwa. Na daidai aba wastakbara, yayi girman kai, sai ce wa kana minal kafirin. Farko in kuka kula, kin bin umarni yayi, sai girman kai, daga girman kai kuma sai kai ga me? Kafircewa Allah subhanahu wataala. To da wannan malamai suke cewa zunubi daga ƙarami ake takawa a tafi babba. Tun mutum yana ƙaramin sabo yana renawa, yau da gobe zai tafi yin babba. Sannan daga cikin fa'idar wannan ayar, mun fa'idantu da cewa biyayya ga malami wajibi ne. Kin yi wa malami biyayya da kin girmama malami shi ya kai shaidan ga kafircewa Allah. Da wannan ne wasu suke cewa izgili ga malamai yana iya kai mutum ya ridda ba tare da ya sani ba. Saboda kana farawa malamai izgili, yau da gobe za a waye gari kana wa abin da suke ɗauke da shi na ilimi izgili. Da kawa ilimin su izgili, to shikenan ka kafirta. Shi yasa za mu ga cewa ainihin a duk waɗanda suke wa malaman addini izgili, za ka ga ai ba za ta su suke wa izgili ba. Duk malamin da za a tsokana ko a masa izgili ko a rena shi, ai mutum ne irin kowa, yana da duk abin da sauran mutane suke da su. Me yasa ba a yi wa sauran mutane ba? Me yasa ba a yi wa 'yan siyasa ba? Me yasa mutane gama gari a gari ba? Shi ɗin da bai zama malami ba, me zai sa a yi masa izgili? To daga nan za a gane cewa ilimin da yake ɗauke da shi kawai shi ake aibantawa. Shi yasa masu yi wa malamai izgili za su suna kafarta. Kaga mutum yayi siffanta da addini, ka riƙa masa, ka riƙa tsokalarsa, kana faɗin maganganu akai, to mutum zai iya ridda. Kaga mutum da gemu, wai ka riƙa siffanta shi da ɗan akuya. Na ga motar 'yan kwana-kwana ta wuce da gudu, ana tana hon, tana gudu, tana jiniya. Wani yake cewa wallahi me ya faru? Wai ustazu ne ya faɗa rijiya. Aka ce wani ustazu? Ya ce ɗan akuyan gidan suwa ne. Kaga wannan wallahi zai ridda mai wannan maganar. Gemu sufar waye? Yake cewa ɗan akuya ustazu. Kaga izgile ne wannan. Wani mai malamin mabiyin sunna da ba shi da gemu, ba shi da gemu a da, an gane ko? Sai ya fahimci sunna, sai ya tara gemu, gargaza ne dama, da askewa yake, sai daina, ya tara gemu ya cika fuskarsa. Yana komawa garin su sai ake cewa kun ga bala yanda ka san dan akuya dan shekara 40. Kaji iskanci fa. To masu irin wannan wallahi duk za su kafirta ba tare sun sani ba. Duk sanda kaiwa mai riko da addini izgili, to ai ba zatin sa kakewa izgili ba, addinin sa kakewa izgili. Kun fahimta? Addinin sa kakewa izgili, domin wanda bai siffanta da addinin ba ba kai masa ba. Ko mutum an ga ya dage wando sai a ce ka haya ruwan, saki wandan. Ko a ce mutum ya sa wando sai ka ce raƙumi. Duk tunda ya tabbata a sunna annabi ya yi, duk waɗanda za su zo su soki gemu ko su soki wando, babu wanda zai ce annabi baya tara gemu, duka ba sa faɗi. Duk an haɗa cewa annabi kathul lihiya ne, mai yawan gemu, gemunsa har ƙirji sallallahu alaihi wasallam. Duk an haɗu. Haka annabi in ya sa tufa yana ɗage ta ne, tufarsa ba ta jan ƙasa. To duk masu suka suna halatta mutanen su aske gemu da take wando ne da hujjar cewa ai al'adar Larabawa ce. Mun ji al'adar Larabawa ce. Shin kai ba za ka koyi da al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Ba za ka girmama al'adar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba? In ma za ka aske kai ba za ka yi ba. To me yasa za ka yi izgili ga wanda ya koyi da al'adar fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Balle kuma hadisai suna nan, annabi ya ce auful liha, ko cika gemu, wa khaliful yahud, ku saba wa Yahudawa. Hadisai ne burjik. Haka ɗage wando, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa izarul mu'mini nisfi saqain, wandan mu'mini wa izari kwarjallan mu'mini rabin kauri ne. Sai suka ce wai ai manzo Allah bai sa wando ba. Sai aka ce ai tufa ake nufi dama.
An ba da misali da kwarjalle ne, ana nufin tufa. Da ai ba jirgi ba mota, duk ababen hawa da aka hau aka ce an halatta, kiyasi akai. Da haka annabi ya sa wando ko bai sa ba, tufa ake nufi. Tufa ko ma menene, kakka ja tufa ka, shine abin da ake nema. Ba zatin wandon ake nufi ba, jan kasan ne ba a so. Kai mai a matsayinka na mai sallah, ka ja tufarka ka je ka tako najasa kuma ka je kana yin sallah, to inda najasa sallah ka ba ta yi ba. Da haka masu take wando su je su bincike sallar su. Shi yasa sai na Umar dan Khattab, Allah ya ji kansa, radiyallahu rahimahullahu radiyallahu an, yana kan shimfidar ajali a ranar da zai rasu. Wani matashi shigo yana jan wando, ba a faɗi sunansa ba. Ƙuruciya tana ɗiba da kuma rashin ya fito wandonsa yana jan ƙasa. Sai da Umar ya ce da shi, ku dawo min da shi. Yana dawo ya ce, ɗage wandonka, fa innahu an qali thawbika wa atqali rabbika. Ya fi tsafta ga tafaka kuma ya fi kusa da tsoron Allah ga Ubangijinka, ya fi kusa da addini, jin tsoron Ubangiji. A cikin take wando bayan kazanta akwai fariya. Mutum zai ke jin tabakturi, isa da izza. Daga ciki akwai wato almabazaranci, domin kana takewa zai fashe dandana. Kaga almabazaranci. Da haka ka ɗage wandonka, kar ka bari wandonka ya ja ƙasa. In ba baka kawo shi rabin ƙauri ba, ya wuce idan sawunka. Duk yanda zaka ya wuce idan sawu kai, kar ka sake wandonka ya haura idan sawu. Akwai hadisan da suka nuni da duk wanda wandonsa ya haura idan sawu, za a sa kafafuwansa a wuta a mai azaba. Duk umarnin Annabi Muhammadu ne. To masu san bin san zuciya sai suka ƙyale. Bayan sun ki aiki da abin, wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu, sai suka da kuma suna izgili ga masu yi. Saboda haka izgili ga malamai zai iya bayuwa ga mutum ya kafirta ba tare da ya sani ba. To abin da shedan yayi kenan. Da yawa Annabi Adam izgili, sai Allah ya la'ance shi. Allah ya ce qala khuruj minha mad'uman madhura, ka fita abin zargi abin tunkudewa. Aka tsine masa, wa inna alayka la'anata ila yawmiddin. Tsinuwa ta tabbata akan ka zuwa tashi alkiyama. Kuma ya ji ya karɓa, ya nemi izinin a dan bashi jinkiri zuwa ƙarshen duniya. Da ya nemi jinkirin ba wai dan ya dan mori duniyar ba, dan ya san bashi da lahira, a'a, sai dan kin da yake ma so yake a dan ƙara masa lokaci dan ya dilmiyar da kai. Da ya tashi ma ya nema a jinkirta masa har zuwa ranar alkiyama, ila yawmi ba'thun. Allah kuma ya ce fa innaka minal munzarin, an jinkirta ma zuwa tashin alkiyama. Bai yi wannan ba, da ya so sai dan jinkirta min ɗebi na iba, amma shi ƙarshen yake hari har zuwa tashin alkiyama. Ba dan ya more duniya ba, sai dan yana so ya ebi kaso mai tsoka daga cikin ku, ƴaƴan Annabi Adam. So yake yi ya ga tun daga sanda aka koro shi har zuwa ƙarshen duniya, a kowane zamani akwai kaso mai yawa daga ƴaƴan Annabi Adam wanda ya ribata za su taya shi zaman wutar jahannama. Shi yasa Sheikh Umar Sani Fagge, Allah ya saka masa da alkhairi, yake cewa shedan hankalinsa ba zai taba kwantawa ba sai ran da ya ji ka kai da shi a wutar jahannama, sannan zai ji daɗi. Duk abin da zai same ka na bala'i, shedan bai damu ba. Duk wata musiba in za ta faɗa ma, shedan baya jin daɗin abin a ransa, hankalinsa bai kwanta ba. Sai ran da ya ga gashi ga ƴaƴan Annabi Adam a wuta, sannan zai ji daɗi, burinsa ya cika. Saboda tsananin ƙiyayya, duk da azabar da yake ciki fa, daɗi yake ji ga ku ya kai kota. Dan kasancewa shedan makiyinka ne. To shi yasa Imamul Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari da ya zo wajen fassara waɗannan ayoyin, sai ya ce ma gaba ɗaya kissar Annabi Adam tana da alaka da abin da ya gabata, inda Allah madaukakin sarki ya ambaci halittar samai da ƙasai. An gane ko? Wa khalaqa lakum ma fis samawati wal ardi jami'a, ya ambaci halittar samai da wai kamar Banu Isra'ila, kuma yana da alaka da kissar Banu Isra'ila. Ana gama ba da labarin Annabi Adam da shedan, sai aka shiga labarin Banu Isra'ila, ana lissafo musu ni'imomi. Ma'ana Allah yana tunatar da Banu Isra'ila ne ni'imomin da ya musu. Daga cikin waɗannan ni'imomi, su tuna da ya halicce su, ya halitta musu duniya da abin da ke cikinta. Su tuna sanda da su ba komai ba ne, asalin su ƴaƴan Annabi Adam. Shedan ya kiwa Annabi Adam sujada, duk da mai bauta ne shi, ta dalilin jinsin su aka kori shedan daga ragamar Ubangiji, aka kore shi daga halarar Ubangiji subhanahu wataala, duk ta dalilin jinsin su. Amma kuma yanzu su ma su yi irin abin da shedan yayi. Shi can shedan an ce yawa Annabi Adam sujada ya ki, ya yadda ya kafarta da ya ba Annabi Adam biya. Su kuma nan Yahudawa ƴaƴan Annabi Adam ne su, suna da wancan labarin. An ce su yi wa Annabi Muhammadu biyayya, su yi imani da shi, sun ƙi yadda tare da sun san Allah ne ya aiko shi. Sun zaɓi su zama shaiɗanin mutane irin yadda shaiɗan ya zama shaiɗanin aljani. Ya yadda ya shiga wuta da ya bi Annabi Adam, su ma sun yadda su shiga wuta da su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah da ya kawo wannan kissar ta Annabi Adam sai ambaci waccan. Saboda haka kula da wannan, shaiɗan maƙiyin ɗan adam ne na ƙarshe. Duk wata wahala da ka sani ta duniya, shaiɗan ne yake sababa ma ita. Amma duk da haka ba zai natsu ba sai ran da ya ji ka kai da shi a wutar jahannama. To duk daga nan gurin aka kori shaiɗan Sai Allah Ubangiji ya zo ya ce, wa qulna, muka ce, ya Adam, ya kai annabi Adam, uskun anta wa zawjukal janna, ka zauna kai da matarka aljanna. A nan gurin an ambaci annabi Adam, an ce ya zauna a gidan aljanna, sai aka yi amfani da lafazin uskun, ka zauna. Kalmar as-sukuna a larabci suna amfani da ita ga zaman da mutum ba zai wanzu a ciki ba. Ba a cewa annabi Adam, ya Adam, an gane ko, wato ukhlud fil jannata ba, sai aka ambaci uskun, saboda as-sakanu zama ne da mutum in yayi wata ran zai fito. Tun daga nan annabi Adam ya san cewa ba fa zai zaman sa aljanna ba mai dorewa ba ne, shi da kansa ya sani. Aka ce ya Adam uskun anta wa zawjukal janna, ya kai annabi Adam ka zauna da kai da matarka aljanna. To a nan ne malamai suka yi magana akan matar nan tasa na Hawwa'u, shin an halicce ta ne kafin a saka annabi Adam aljanna, ko kuwa bayan sun shiga aljanna ne? Magana biyu ce ta malamai. Akwai masu cewa kafin su shiga aljanna ne aka halicce ta, akwai masu cewa bayan ya shiga aljanna ne sai ya riƙa jin kadaici, ya ta yawo aljanna shi kadai, ba shi da abokin hira. Ga dai ni'ima a ciki, amma kuma ba kafa ka riƙa kawo hoton wani jeji. Ina mamaki mutane an ce aljanna sai suke kawo gidan gona, ba haka ba ne. Birni ne cikakke, birni ne cikakke da duk abin da ka sani na ni'ima. Eh, yau ya kamata a canza tunanin mutane daga fahimta aljanna gona ce, akwai matsala. Yau an zaka ji ana ambatan kayan marmari ne saboda ai su waɗannan abubuwan al'adar Laraba shine abincinsu a wannan lokacin. Amma duk wani abu da ka sani na zamani ana updating aljanna. Kullun kayan kyale-kyale. To a duniya ma ka duba duniyar nan yanzu, wannan gine-ginen da kuke gani, manyan biranen nan, kaga an yi maka gida mai kyau, bene mai kyau, mota mai kyau, tituna da fitilu. Ka je wasu guraren ka je ka rude saboda kyawun gurin. Waye gina? Mutane ne. Can fa Allah ne da kansa yake ginawa. Ginin mutum zai daidai da na Allah? Wani gun Allah ya sa mala'iku, wani gun da kansa da kumfa yakun yake tsara aljanna. Wallahi aljanna ta wuce diyan da kake tunani. Tun da kaji Allah yana cewa ardu has samawati wal ard, ai bata lokaci ne a zo da ana ce ma akwai bene a ciki. An faɗa din, amma a dinga wani labarin tituna da fitilu an bata. A tun da aka ce mai kai faɗin sama da ƙasa, to kalli iya taka sama da ƙasa ta duniya ga ya take. To kana gani ka san aljanna ta wuce haka, haka ne? To saboda haka aka ce su shiga aljanna, sai ya riƙa yawo a ciki, yana jin kadaici, bai ji daɗi ba, ba shi da, bai san kowa ba sai kansa. Sai ya bacci. Yana cikin bacci sai aka kankaro ƙashin haƙarƙarinsa na hagu. Da aka kankaro nan kenan ko, da aka kankaro sai aka halicci na Hawwa'u matarsa daga wannan ƙashin haƙarƙari. Kamar yadda suka kawo asar a nan, ya farka ya ganta, suka yi magana. Akwai wato wata kissa da malamai suke kafa hujja da ita, a wacce na ga ya kamata a ce mun karanto ta game da wannan mas'ala ɗin. A nan gurin al-Imam al-Qurtubi Allah ya masa rahama yake cewa ar-rabi'a qawluhu ta'ala wa zawjuka, lughatul qur'ani zawjun bighairiha, ma'ana ana cewa zawjun a larabci, amma akan ce zawjatun din ma akan faɗa. To daga nan gurin sai kawo kissa, an gane ko, ya ce wa zawju Adam alaihi salam hiya Hawwa'u alaihi salam, matar annabi Adam ita ce na Hawwa'u. Yace huwa awwalu man sammaha bidhalika, kuma annabi Adam shi rada mata suna Hawwa hina khuliqat min dala'ihi, yayin da aka halice ta daga kashin hakarkarin sa, min ghairi an yahussa Adamu alaihi salam bidhalika, ba tare da ya ji ba. Aka dinga kankara kashin hakarkarin yana bacci, bai ji ko ciwo ba, bai wani ji damuwa, bai san ana ɗiba ba kwata kwata. Yace walau alima bidhalik, inda annabi Adam ya ji radadi, ya ji ciwo sanda ake kankara kashin hakarkarin sa, lam ya'tif rajulun ala imra'atihi, da wani namiji bai taba tausayin matarsa ba, da dan adam bai taba jin ya tausaya mace ba. To saboda namiji zama mai tausayin ya mace, da aka zo kankara kashin hakarkarin annabi Adam, sai aka kankara cikin sauƙi ba tare da ya ji zafi ba, ta yanda in ta zo duniya ba za ta riƙa harzuka shi ba, za ta zama in ya kalle ta yana jin daɗi da ita, yana ɗeba kewa da ita. Inda ku a ce da aka kankara ya ji zafi, to da namiji ba zai taɓa jin tausayin mace ba, domin da aka zo kankara ta sai da aka wahalar da shi, shi ma sai zuciyarsa ta ɗabi'anta da wannan wahalar da ya sha, sai ji ya tsane ta. To bisa hikimar Allah bata ji wannan, bai ji wannan ba. Yace falamman tabaha, yayin da annabi Adam ya farka aka ce da shi man hadhihi, wace ce wannan?
Aka ce yana duba ta sai ga mace a cikin kyakkyawar sura. Ita ce mafi kyawun mutane, domin ita ce farkon halittar mata. Ya ruɗu da kyanta sosai da sosai. Aka ce wace ce? Yace mace ce. Saboda dama wa allama Adam al asma'a kullaha, komai an sanar da shi. Qila wa masmuha, an aka ce an ji mace ce, amma mai sunanta? Qala Hawwa'u, ya ce sunanta Hawwa. Qila walima sumiyat imra'a, aka ce to me yasa aka kira ta da mace? Qala li annaha min al-mar'i ukhidat, ya ce saboda daga jikin namiji aka cire ta, sunan namiji kuma almar'u, ita kuma imra'a. Qila walima sumiyat Hawwa, aka ce me yasa aka kira ta Hawwa'u? Qala li annaha khuliqat min hayyin, daga rayuwa ne. Yace saboda an halicce ta ne daga rayayyen abu. Sabanin ni shi Adam kenan an halicce shi daga matattan abu, shine ƙasa. Duk ilhama Allah ya masa wannan. To wannan asar din za ku ji, za mu zo kai. Yake cewa nan iya wannan gabar ya kawo ta, sai ce a gaba ruwiya, an ruwaito annal mala'ikata sa'alatu an zalika litajarriba ilmahu. An ruwaito cewa mala'iku sun tambaye shi ne don su gwada ilimin da Allah ya bashi, wanda da shi ne ya kore su a baya har aka ce su masa sujada. Wa annahum qalu lahu, kuma daga cikin ma sun ce da Annabi Adam bayan nan, atuhibbuha ya Adam, kana son ta ya Annabi Adam? Qala na'am, ya ce ina son ta mana. Qalu, sai suka ce li Hawwa da ita, atuhibbinahu ya Hawwa, ke ma kina son shi? Qalat la, tace a a. Tace a a, amma kuma fa wa fi qalbiha ad'afu ma fi qalbihi min hubbihi. Amma a ranta akwai linkin balinkin, linkin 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 sama da san da yake mata, saboda kunya ta ya mace. To tun daga nan mata suka zama masu kunya. Eh, kuma ya inganta hadisin. Tun daga nan mata suka zama masu kunya. Tace ita ba ta so, ba ta so, alhalin kuma ta ma fi son shi sama da yadda yake son ta. To haka ɗabi'ar mata take. To saboda haka na da Hawwa'u a nan gurin da aka tambaye ta kina son shi, tace a'a, ita a'a, alhalin a ranta akwai soyayyarsa sama da abin da yake ransa. Qalu, suka ce falau sadaqat imra'atun fi hubbiha li zawjiha la sadaqat Hawwa. Da wata mace za ta yi gaskiya game da sanda take wa mijinta, da za ta faɗi gaskiya, to da Hawwa'u ta yi gaskiya. Wannan asar ɗin malam a nan mai ta'liq ya ce hadisi ne hasan. Al-Imam Suddi da Abu Saleh da Abu Malik sun rawaito daga Ibn Abbas. Murratul Hamdani daga Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce hanya ce mai kyau. Ka duba Bidaya wan Nihaya ta Ibn Kathir. Aka kisa ta tabbata. An fahimta ko? To cewa a nan da wata mace ta yi wa za ta yi gaskiya ga san mijinta, da Hawwa'u ta yi gaskiya. Ma'ana ana so a nuna cewa duk inda mace ta kai da sanka, zai wahala ta nuna ma 100% Haka ɗabi'ar mata take.